Barkanmu da warhaka. Ba tare da bata lokaci ba, akwai wani tambayan da aka min cewa me ma'anan wayannan kalman, kuma ya me bambancin su, kuma ya ake amfani da su. So na farko shine wannan couldn't, kun gane? Couldn't. Sai kuma muna da didn't, kun gan su, na taɓa amfani da su. Sai kuma sai mene na biyu, na uku? Sai kuma haven't, haven't, haven't. Couldn't, didn't, haven't. So me wannan kalmomin, kuma ya ake amfani da su, kuma me bambancin su? Wani follower na ya tambaye mu, so bari mu duba su mu gani. Da farko dai, duka wannan kalmomin da kuka gansu, couldn't, didn't da kuma haven't ɗin nan, wani kalma ne kusan ƙwaya biyu aka haɗa su domin a mai da su ƙwaya ɗaya wajen faɗa. Kun gane? To amma bari mu fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, sai mu bayani, watakila za mu fi ganewa. To da farko, idan muka ɗauki wannan couldn't ɗin, couldn't, couldn't da kuke ganin shi, word guda biyu ne suka haɗu suka ba da wannan couldn't ɗin, wanda ake nufin su abu guda biyu, contraction of two words ne. Kun gane? Misali, akwai could, akwai could, could da kuma not. Kun gane? Could da not su suka haɗu, aka cire wannan zero kawai sai aka sa su. So could da not su suka haɗu suka bada couldn't. Kun gane? So shi wannan couldn't ɗin me yake nufi? Wannan couldn't ɗin yana nufin cewa yana expressing cewa inability to do something, ko inability to do something shine wannan couldn't ɗin, ko kuma could not yana nufin inability to do something, kaman kasa yin wani abu. Kun gane? Kaman mutum ya kasa yin wani abu shine kaman ce inability to do something, ba sana rubuta ba. So mutum ya kasa yin wani abu shine ake amfani da wannan couldn't din, shine yake nufi could not ko kuma couldn't. So shi wannan couldn't din da kuke gani, ana iya amfani da shi a me? Ana iya amfani da shi a present tense ko past tense. Kun gane? Ana amfani da shi a past tense ne. Bari ce past tense, past tense, abin da ya riga ya faru. Ana amfani da shi a abin da ya riga ya faru, ko kuma ana amfani da shi a present tense, present tense. Ana amfani da shi kuma a kan abu biyu ake amfani da shi. Ana yi amfani da shi a past tense, abin da ya riga ya faru, ko kuma a yi amfani da shi a present tense idan har aka samu someone is unable to do something at the moment. Idan aka samu wani ya kasa yin abu akan a wannan lokacin, za a yi amfani da shi as present tense. Kun gane? So kun gani, shi ido biyu ne da shi. Ana yi amfani da shi abin da ya faru, ana yi amfani da shi abin da ya present, abin da yake faruwa. Kun gane? Idan an samu, so is either present or past tense. Kuma abin da yake nufi shine inability to do something, kaman kawai mutum ya kasa yin wani abu, za a ce "You couldn't do this because kaza." Misali kawai, bari kawo mana example na couldn't ko kuma could not. Zan iya cewa I couldn't sleep last night because I couldn't sleep last night because I was too worried. Kun gane? I couldn't sleep last night because I couldn't, wannan shine word namu. I couldn't sleep last night because I was too worried. Jiya na kasa yin bacci sabida, jiya na kasa yin bacci da daddare because I was too worried, sabida na damu sosai. So kun gani anan na kasa yin bacci ne, gane? Kasa yin abinci, I couldn't sleep last night, kuma abin da ya riga ya faru ne. Kun gane? So it's in the past. So wannan shine inda muke amfani da couldn't ko kuma could not. Na faɗa muku word guda biyu ne, could ne da not, kamar yadda na rubuta. Bari yi haka: could, could ne da kuma not. Zuwan kalmomi guda biyu ne, could da not. So shi yasa ya zama wannan couldn't ɗin. So me ne word namu na biyu? Word namu na biyu shine didn't. Didn't, Didn't shi din ma na faɗa muku, shi ma zuwan kalmomi guda biyu ne, D I N, I mean D I D N apostrophe sai T, shi ne yake nufin didn't. So shi ma wannan didn't ɗin da kuke gani, dalilin did not ne. Kun gane? Did not shi ne yake nufin wannan didn't ɗin. Kuma idan kuka ga wannan abun, ana amfani da shi ne wajen showing something did not happen. Kun gane? Yana nuna cewa abun ma bai faru ba. Kun gane? Irin something did not happen, abun da bai faru ba. Misali yanzu ana amfani da shi kuma yawanci a past tense ne, abin da ya riga ya wuce ne. Kun gane? So misali dan ya cewa I didn't go to the party. I didn't go to the party last night because I am sick. I didn't, wannan ko na mu kenan. I didn't go to the party last night because I am sick. Ko kun gane abin da yake nufi? Ban samu dama ko kuma ban je ba, abin da baka je ba ko bai faru ba. So I didn't go to the party last night, ban samu zuwa gurin shagalin last night, jiya da daddare, because I am sick, sabida bani da lafiya. So idan kuka lura a nan, ya faɗa abin da ya riga ya faru ne kawai. Shi wannan majority a past tense ake amfani da shi yawanci. So I didn't do it, ban yi abin ba. So abin da ya riga wuce ya faru, ba a using nashi a present tense. Ina fata kun fahimci inda nake, abin da nake nufi da didn't. Did not yana nufin abin bai faru ba. Kun gane ko? Did not happen. Sannan kuma na uku muna da haven't. Haven't shi ma kamar yadda na muku bayani, duk wa'innan kalmomin da kuke ganin suna da kamanceceniya saboda word word guda biyu ne suke haɗa. Haven't, H A V E N apostrophe sai abun nan, sai zama haven't. To shi ma haven't din dalilin word guda biyu ne, have haka, H A V E A, sai kuma not din. Kun gane? Haven't yana nufin have not. So haven't shi ana using nashi a present perfect ne. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Shi haven't yana nufin shi ma abin bai faru ba amma a yanzu. Kun gane? Something did not happen at the right now, at the moment. Abin da yake nufi, abin bai faru ba a yanzu yanzu nan. Ina barin baku misali. Misali in ce I haven't eaten, I haven't eaten dinner yet. I haven't eaten dinner yet. Kun gane? Yana nufin ban ci abincin dare ba har yanzu. So abun bai faru ba har a yanzu da nake magana, bai faru ba. So have not ɗin yana nufin abun bai faru ba amma har a yanzu da nake kake wannan maganan ko kake maganan, abun bai faru ba. Kun gane? Shi yasa ya zama present perfect. Alright, so I haven't eaten dinner yet, ban ci abincin dare ba har yanzu. Ina fata kun fahimci difference na wa'innan ɗin. Ɗaya yana nufin present da past tense, ɗaya kuma yana nufin past tense, ɗaya kuma ana amfani da shi a present perfect. Wannan abun yana buƙatar sai a wani bidiyo maybe zan daɗe mana tursasa mana su present da past tense ya kwa ku gane. To amma dai a yanzu dai, in dai ka riga ka dan san wasu abubuwa, za ka fahimci abin da nake nufi. Saboda haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Na gode.